To har wayo dai, a wani rahoto mai jibi da wannan, al'umma dai na ci gaba da kokawa kan yadda wasu matuƙa ababen hawa ke nuna ɗabi'ar ƙin jirkin tawa masu tsallaka titi, abin da suka bayyana a matsayin abin da ke ƙara haifar da yawaitar haɗura a Najeriya. Da suke bayyana yadda wannan matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya, mutanen sun yi kira ga mahukunta da su ɗauki matakan da suka dace domin taimaka musu kan wannan takaita wannan matsala da take faruwa, wadda a wasu lokutan take haifar da asarar rayukan mutane da kuma jikkata mutane. Saratu Abdulkarim Giginyu na da cigaban wannan rahoton.
Gajen haƙuri da rashin bin ƙa'idar tuƙi matsala ce wacce ta shafa tsawon shekaru tana haifar da asarar rayukan mutane a Najeriya, duk kuwa da matakan da mahukunta ke ɗauka. Sai dai a cewar wasu mutane da muka tattauna da su, sun nuna damuwa gami da yanda rashin haƙuri ga masu tsallaka titin da direbobi ke yi a matsayin ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da ke janyo salwantar rayukan jama'a a wannan lokacin.
Titi gaskiya wani sa'in yara, ga yaro ya zo da gudu ya tsallaka titi, aka san asali ma kwanaki har buge wani yaro aka yi. Masu motoci suna gaggawa su wuce, yara kuma suna wucewa da gudu, an yi hana wannan da gudu. Wani sa'in kuma in aka tsaye da su, idan wani sa'in kuma in aka tsaye da motocin mutum, za mu hau kan titi, mu muna yin loji ne, za mu ɗan ba da hannu, ɗan ba da minti 10 ko 5 haka. Idan yaran ko mata haka suka gama tsallakarwa, muna tsallakar da mata, mu muna lodin adaidaita sahu.
Kan wallahi wajen tsallaka titi wahala. Sometimes kin san akwai masu haƙuri, akwai wanda ba su da haƙuri. Wasu za su tsaya ka wuce, wasu kuma gaskiya ba su da haƙuri da za su tsaya ka wuce. Sauri sauri ma suke masu kaɗe kama kawai su ci gaba da tafiyarsu. Just like yesterday ne ko yaushe ne aka kaɗe wani a nan wajen. Da akwai wannan, mun san dai mu mata muna da wannan abun. Amma dai wani sa'in dai mace dai ai dole a dinga mata haƙuri da uzuri. Ko ba haka bane ba? To shine.
Eh to, gaskiya dai in dai yanayi ne, kowa da yadda yake. Ni yanayi na ina tsayawa, saboda duk inda ka daki mutum, ko da shine da laifi, matsala taka ce. Kowa in ya zo kai zai ba wa laifi, ba wai shi da ya to iyayen gaba. Eh to, it depends, wani yana kula, wani zai zo ya tsallaka da gudu, wani kuma ba zai tsallaka da gudu ba. Amma especially mata mun fi ganin wannan cikas ɗin a gurin, saboda wata za ta zo ta yanga ne, ba za ta tsallaka titi da wuri ba. To amma in ka ɗan zunguro mata mashin, ka kawo mata shi ka kusa doke ta, nan da nan za ta tsallaka da gudu. To abin da ya sa ko muke zunguro mashin, mun yadda da birkin mu ne, saboda duk abin hawa gaskiya ba lallai a samu abin hawan da ya kai a daidaita sahu birki ba.
Sai dai ko me yasa matuƙa ababen hawa ke nuna gajen haƙuri a yayin da mutane za su tsallaka titi? Wannan dai na zuwa ne yayin da hukumar kiyaye haɗura ta Najeriya ta yi gargaɗin cewa kimanin mutane 10,081 ne suka mutu a tsakanin shekarar 2023 zuwa 2024 sakamakon faruwar haɗura, wanda galibinsu suka faru ta hanyar saba ƙa'idojin tuƙi. Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.